Ta ya zai kawo abinci? Na ɗaya, a sauƙaƙa mana noma. Mu ba muna nufin a zo a ta watsa mana kuɗi ba, a sauƙaƙa mana noma. Ta yaya? A raba daji, duk wata state government da local government a raba wa talakawa daji, a ta yanka musu, a ce ku shiga ku yi noma. Ƙasar waye ta waye ne? Ba innal arda lillahi bane ba? Ba ta Allah bane? To ƙasar da kuka riƙe kuka hana talakawa su je su noma, yunwa tana kashe su, ƙasar ta uban waye ne wai? Ba ta Allah bane? To ai kun ki ku ba wa mutane, ga wasu nan masu ƙasar sun karɓe dajin. Ba zan iya bayanin su waye ba, amma dajin wallahi a hannunsu yake, ba hannun gwamnati yake ba. A sai giredoji mana, ai ta sharewa, ana yankawa, ana channel channel da basin basin, a ja ruwan da yake mana ambaliya yana kashe mu. Ina ce muna da dam da dam a banza, saboda yayi yawa har ambaliya yake yana kashe mu ko. A buɗa shi, a sa shi a daji, a gyara mana, a ce kowa ya tafi noma. Ba ruwanmu da wani gwamna da zai zo yana jiniya ko wani shugaban ƙasa ko sanata mu sa ido akan gidansa. Muna gona saboda za mu noma abin da za mu ci, za mu noma abin da za mu gina gida babba, za mu noma abin da za mu hau motar da muka ga dama, za mu noma abin da za mu auri jar mata. Na ce jar mata saboda ita take gigita su ai. Duk wanda ya samu kuɗi me yake nema? Jar mata. Ya aure ta kuma ta gaci. Ku sauƙaƙa noma, ku sauƙaƙa taki. Yau taki ya zama bala'i hannun talaka. Ka samu gona iya gona, sun mana dabara, sun yaudare mu, sun sa mun kashe ƙasashenmu, sai mun sa takin bature. Sai da suka bari da takin baturen nan zubar da shi ake a bakin gona. Da takin bature iyayenmu ana ba su, an ba mutum dole ya sa, sai ya juye shi a ƙofar bakin gona. Takin kashin awaki sun hana mu amfani da shi. Da taki bi ake ana rabawa kyauta, local government local government, rumfar zaɓe rumfar zaɓe, ana raba taki da bai da kima. Yau taki ya zama kamar ƙwayar shinkafa. Taki ya zama abin da ya zama. To idan babu taki yau, ya za a yi ka iya noma a ƙasar nan? To taki za ka saya ko abincin da za ka ci da rana da daddare? To sai suka sa taki ya tsada. Kana ji kana gani, gonar ka iya gani, idan ka noma in baka sa taki ba, rabin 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 abin da kake tsammani wallahi ba za ka samu ba. Ku sauƙaƙa taki, ku sayo injina, janareto janareto janareto, ku raba wa mutane a ƙauyuka. Ko da akwai 'yan siyasa ɓarayi marasa gaskiya, azzalumai marasa tsoro, ku nemi malaman addini da ƙungiyoyin musulunci. Kowane mutum musulmi da wanda yake ba musulmi ba yana zuwa coci, ku je ku haɗa su da malaman su rinƙa rarrabawa, ana raba duk tsiyar cinye-cinyen da za a yi, wallahi talaka sai ya samu. Amma a samun mana da tsaro a dajikanmu. Ina mana magana hanyar da za mu inganta noma. Ni manomi ne, na yadda da noma kuma ina noma, kuma na yadda Najeriya da za ta taimaki noma, na rantse da Allah da sai mun kori talauci. A ba mu tsaro, duk wani daji mu je mu sara mu shuka. Ɗan Najeriya in kowa za a bashi wurin da zai noma, wallahi dajin mu bai ƙare ba. To me asarar da gwamnati za ta yi in ta raba mana gonaki mu noma? Ki rubuta mana ki ce aro ne, duk da kika zo buƙata za ki karɓi kayan ki. Me ya aibu a ciki dan Allah? To amma babu. Kana zuwa da ka fara sassaban wani guri, sarkin garin ku zai turo, in aka saka a kurkuku, billahi azimu sai ƙaramin ɗanka jariri sai ya yi furfura baka fito ba. Ina tambaya, dajukan da muke da su me za a yi da su ne? Yunwa za ta kashe mutane. Ku yanka mutane, ku sauƙaƙa musu taki. Tunda gwamnati ba ta da kuɗin da za ta iya wadata kowa, ba ta da kuɗin da za ta iya gina makarantu wa kowa, wannan dajin ku ba da dama a sassara a ta yankawa. In kun ga dama ku ba da shi arha, fili ɗaya 10,000, 20,000, su ta karɓa. Ku rubuta a takarda ku ce mun baka aro ne, gwamnati ba ta sai da fili, daga nan zuwa shekara 100 gwamnati za ta iya karɓa. Dan Allah me za su ragu da shi? Are we ready on poverty alleviation? Ko za ku ce insha Allah, amma waɗancan ba a shirye suke ba. Ga ƙasa, ga daji, yanzu daga nan in za ka je Kano, dajin da za ka yi ta gani a banza ba a noma shi, ruwa ya taru malam, ciyawa koriya shar. Wallahi malam, Wanda wannan ciyawar kadai, if it can be utilized, kuɗi ce. Malam, ga duwatsu muna da su, arziki ne abu ne, amma babu dama. Wani ɗan China ya hawo mota zai zo Maiduguri, wani abokinsa na kasuwanci ya ɗauko shi, partnership ɗinsa ne akan business. Ya hawo da shi mota, ya ce bara mu hau jirgi ba, bari mu hau mota, lokacin ana zaman lafiya. Tun da ya fito Wudil ya taho, ɗan China yana ganin daji, ruwa, kogi, sai ga gada, ruwa ya yi ambaliya, ya tsallaka, sai daji, sai shanu. Ɗan China ba sai fara kuka ba. Wallahi na yi ƙoƙari yaya kukan ɗan China yake ban iya yi ba, amma dai da na kwatanta muku. Ya fashe da kuka. Abokin nasa, wallahi malam, wani abokinsa yake gaya mini. Ya ce na tambaye shi, "Why are you crying?" Ya ce ya ga dukiya, ya ce ya ga dukiya, ya ga arziki, but it is totally not utilized. You are not utilizing your wealth. You are not utilizing your land. See water, water. Malam, wasu ƙasashen a duniya saboda ƙarancin ƙasar da za su yi noma, kafet ake yi na zamani a shimfiɗa akan kogi, a yi shuka akan kafet ɗin. Wallahi malam, technology ya kai ga yanzu wani zare ake a shimfiɗa shi akan ruwa, a sassaka iri a cikinsa, a shuka shi, a bar shi zuwa wani lokaci ya yi amfani. Malam, technology ya kai yau a wasu wuraren buhu na siminti, buhun kaza, buhun kaza ake ɗaukan, in baka da gona, ake ɗaukan a zuba ƙasa, a sa mata taki, a shuka dankalin Turawa, ya tsiro, ya yi ya gama a cikin buhun simintin nan. Zuwa watanni kaza ka girbe kayanka, zazzage buhun kawai za ka yi kana ɗiba. Malam, an fara noman doya a buhu, an fara noman dankali a kaza, an fara kaza. Allah ya mana arziki, amma mun kasa samun wa za su jagorance mu mu kori talaucin nan. Ya za a koran mana yunwa? A taimaka mana wajen kiwo da noma. Kamar ya kiwo? Malam, bari in buga maka misali, kai mutumin Yobe ne, na san kuna da dabbobi, kuna kiwo. Akuya ɗaya, kun san Allah albarka da yawa akuya, akuya kawai, ba fa tinkiya ba, akuya. Malam, akuya tana iya haihuwa sau biyu a shekara. Kuma akuya in ta ci abinci ta samu kulawa tana iya haifa maka 'ya'ya biyar. Idan ka samu irin akuya mai kyau, ka zuba guda 100, wannan na mai kuɗi ne, 50, ɗan dama-dama, 20, ka sa su a shinge, kana kula da su, kana samun yaro kana ba shi 10,000 yana kai maka kiwo a wajen gari, kana samun tamaru masu kyau, speshi mai kyau, yana musu barbara, za ta haifa maka biyar biyar sau biyu a shekara. Kowace akuya ɗaya za ta zo da 'ya'ya 10 ita kaɗai. 10 sau 50 nawa zai baka? 10 sau 100. Wannan iyaye mata za ka tara. Ana iya noman awaki kawai. Naman akuya, malam, yana da daraja a duniya. Kai ne a nan ka ɗauki naman akuya banza ne, bai da kima. Akwai ƙasashen da hatta a America wani yake gaya mun, ya ce wallahi malam, naman akuya neman sa ake. Nonon akuya daraja ne da shi, sun yi research sun sani cewa nonon ta yana da wani daraja. Mu ko nan yau waye ma ya san da nonon akuya? Awakin ma sun ƙare, an daina ganin su, sun mutu, irin ya lalace. In ka je ka ga wata 'yar akuya an kai ta bakin kasuwa ana taya ta za a sai da ita, tana maka dariya 'yar ƙirin da ita. Da awaki tuma-tuma zaka, an bari sun lalace. Malam, gonar akuya ɗaya idan local government za ta yi noman awaki kaɗai ya isa ta biya ma'aikatan local government ɗinta gaba ɗaya. Kun san me za ta yi da naman? A gyara nama, a rinka yankawa ana packaging ɗinsa. Akwai ƙasar da za ka kai musu nama ba sa so? Babu. To gyara shi ake, sai a yi kamfanin nama. A samu wani attajiri ya zo ya yi kamfani, a yanka awakin nan da suka girma da tamarun da suka girma, a feɗe, a gyara, a karya ƙashin, a sa shi a leda, a gyara, a rinka sawa a katon, ana refrigerating ɗinsa. Za a kai Nijar za su saya, za a kai Ghana za su saya, za a kai India za su saya, za a kai wallahi har Saudiya za su saya. Malam, ina so na gaya muku, nonon dabbobi kawai in Najeriya ta riƙe nono kawai, in ta taimaki talaka ya noma, nono kawai da za a rinka tatsa, wallahi, wallahi, wallahi malam, ya isa mutane su rayu a state state ɗinsu da jihohinsu.